Hakan yayi masa daɗi. Kama ɗanka ka tafi, bana bukatan ko kwabo. Idan kuma Zaidu ya zaɓe ni ya ce ni zai zauna da ni, to babu ko yadda za a yi in kori wanda ya ce zai zauna da ni. Aka kirawo Zaidu, ga babansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kake so Zaidu? Zaidu ya nuna manzon Allah saboda karamcin sa. To wannan ne manzon Allah ce to ni kuma tunda ka nuna daga yau kai ba bawa ba ne ba, daga yau na yanta ka zama da kuma sunan ka Zaidu bin Muhammad, har yanzu lokacin da aka zo aka rushe wannan ka'ida ta tabbata. To kaga karamci kenan, ko da bawa da ka saya da hannunka, ballantana yaron gida, ballantana aboki, ballantana dan uwa, ballantana kaza, haka ake buƙata kyakkyawan mu'amala tsakaninka da kowane mutane. An gane ko? To shine suka ce masa hibbihi wa ibn hibbihi radiyallahu anhu. Qala shi Usama ibn Zaid ya ce arsalat bintun nabi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi ta aika zuwa ga annabi, tana ba shi labarin cewa innabni qad ihtudira, tace dana qad ihtudira, wato yana dab da mutuwa. Ya zo lokacin da ake kira waqtul ihtidar, shine lokacin da dan adam ke dab da mutuwa. Fa ashhidna, dan haka ka halarto mu, ko fashhadna, ka halarto mu, ka zo wurin mu, me ke faruwa, ka zo ka duba ka gani. Fa arsala yuqri'u salama, sai annabi ya aika wurinta da sallama cewa ku je ku ce ina gaishe ta, ku je ku ce kuma ina mata yaya mai jiki. Wa yaqulu, kuma ina cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Ita ai ba sai na je ba, kanta baya da lafiya, yana dab da mutuwa, a aiko a ce annabi je, to idan na je me zan yi? Ai ba sai na je ba, ko na je ko ban je ba ga abin da ya kamata in faɗa, in ma na je da kaina haka zan faɗa, in ma ban je ba ga sako ku faɗa mata, ku ce da ita inna lillahi ma akhadha, duk abin da Allah ya karɓa nashi ne, wa lahu ma a'ta, duk abin da Allah ya bayar nashi ne, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane irin abu a wurin Allah yana da lokaci kayyadajje. Faltasbir, da haka ta yi haƙuri, wal tahtasib, da haka ta nemi lada wajen Ubangiji. Ma'ana ta yi haƙuri kan jarrabarta da Allah zai idan ya karɓi ɗanta, ta nemi lada wurin Ubangiji sakamakon yin haƙuri, dai idan ta yi haƙuri sai Allah ya ba ta. Amma maganan kuka, maganan raki, dan kin rasa ɗa, dan kin rasa dukkan wani abin ƙauna, wannan ba naki ba ne ba a matsayin ki na musulma, wannan ba naka ba ne a matsayin ka na musulmi. Tabbas zuciya za ta karaya kuma za ta damu, amma abin da ake so ka jure dan ka samu lada wurin Ubangiji. Fa arsalat ilayki, sai ta sake aikowa zuwa wurin annabi. Tuqsimu alaihi la yatiyannaha, tana mai rantsewa da Allah cewa wallahi sai ka zo, wallahi sai annabi ya zo, ba zan iya hakura ba. To tunda ta yi rantsuwa annabi zai ƙyale ta ne kafara ta kama ta? Ba haka halayyarsa bai ki sallallahu alaihi wasallam. Ana san in dan uwanka musulmi ya ci maka bashi da rantsuwa, to kai ƙoƙarin ka barrantar da shi, kar ka sa kafara ta hau kai. Sai fa in abin da ya baya da gaskiya, amma matuƙar abin da yana da gaskiya kuma za ka iya taimaka masa akai, ya rantsa ya ce kai wallahi ina jin wani zai bani kaza, sai a yaya gina, sai ka bashi dan kare kafara. Dai idan baka bashi ba me zai yi? Kafara. To sai ka barrantar da shi kenan. Ka iya masa kace ne kace to daga ka kare. Yanzu mutane suka samu wannan gara basar, ai wani zai zo ƙofar gidan ka ya buga ma ƙofa ya ce wallahi ba zan tafi ba sai ka bani kaza. Wato wani abun mamaki, akwai wani malamin mu da yake karantar da mu a Madina, kullum ina tuna wannan ina mamaki, ya zuwa yanzu baya da motar hawa, dan ina da labarin sa na wata ɗaya da ya wuce. Ya yi PhD din shi tun shekara 10 da suka wuce baya. Kuma kun san dai mai PhD a ƙasa irin Saudiya yana karantarwa a university, albashin sa ba ƙarami ba ne ba, yana da yawan gaske. Dan ɗalibi ma na iya sayan mota cikin allowance din da ake baka riyal 4,000 5,000, sai ka samu mota kai ta hawa kai ta yawo. To ballantana wanda ke malami wanda zai ɗauki riyal 15,000, wani riyal 20,000 idan hada da allowance din shi da komai, 20,000 ka hada su 25 na naira, kafin ka gama lissafi kaga a lokacin da yana da halin da ya sayi mota kenan ko. To da ya sai mota kawai sai a zo a ce ka wallahi akram kallah motar na ina sha'awar ta, sai ce na baka, ba ruwansa. Da ya sake sayan wata kuma sai wani ya ce wallahi mallam ina son mota, da Allah ka bani ita wannan, ce na baka. Wallahi har yanzu baya da mota, haka yake yawo. Sai da duk inda za shi ɗalibai su kai shi, ya buga waya a zuwa kai shi, amma baya da mota. Shi ya ce babu yanda za ka ce baka abu kaza dan Allah ya hana kai shi, ba zai iya ba. Ahlul lahi kenan, kare zo Najeriya ko? To wannan ƙarfin imani ne wanda kowa da nashi kam, amma wani kan kace ka gama magiya har so miliyan nawa sai me ka gama ka tashi ka tafi, amma dai ba ka samu komai ba kam.
Lokacin da ta yi rantsuwa cewa lalle sai annabi ya zo, fa kama wa ma'ahu Sa'ad ibn Ubada, sai annabi ya tashi ya tafi, tare da shi akwai Sa'ad ibn Ubada, ɗaya daga cikin shugaban mutanen Madina, wa Mu'az ibn Jabal da Mu'az ibn Jabal, wa Ubay ibn Ka'ab da Ubay ibn Ka'ab, wa Zaid ibn Sabit da Zaid ibn Sabit, gaggan mahaddata Qur'ani lokacin manzon Allah kenan, wa rijalun radiyallahu anhum, yake da waɗansu mazaje, wato wanda ba sai ya faɗa maka sunan su ba, duk da cikin sahabbai Allah ya kare da gare su. Yayin da annabi ya ce farufi'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam as-sabi, sai aka miƙo wa annabi yaron, an ɗago shi haka zuwa wurin annabi. Fa aqadahu fi hijri, sai annabi ya zauna da shi akan cinyarsa yana duba yaron haka. Wa nafsuhu taqaqa, a daidai lokacin zuciyarsa tana karkadawa tana makyarketa, yana dab da mutuwa kenan, kamar zai mutu a lokacin. Fa fadat aynahu, sai idan manzon Allah suka zubar da hawaye saboda tausayi. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ibn Ubada ya ce da ya Rasulullahi ma hadha, ya ce ya manzon Allah menene wannan kuma, yanzu kai ma kana hawaye, kai ma kana samun kanka cikin wannan. Fa qala, sai manzon Allah ce hadhihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadi, wannan rahama ce da Allah ke sawa a cikin zukatan bayinsa. Kaga mara lafiya na cikin halin kakani kai ka damu har hawaye su fita, ballantana mara lafiya yaro ƙarami wanda baya iya magana da baki, ai lalle wannan makwarar abin tausayi. In kayi kuka dan irin wannan alama ce ta cewa lalle kana da rahama. Amma kekashe wa zuciyarka ba tare da kuka ba, wannan nuna baka da rahama. Ka duba annabi sallallahu alaihi wasallam nan take zubar da hawaye ya karaya. Sa ke cewa har kai ma kana haka, ya ce rahama ce Allah ke sawa cikin zukatan bayansa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fi qulubi man sha'a min ibadi, rahama ce Allah ke sawa a zukatan wanda ya so cikin bayansa. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, ku sani kadai Allah na jin kan masu jin kai ne cikin bayansa. Duk wanda ba mai jin kai ba to kare sa ran Allah zai ji kansa. Duk wanda bai da tausayi kare sa ran Allah zai tausaya masa. Ka ji fa irin rayuwar da ake. Allah na ƙaunar masu jin kai kuma yana jin kan masu jin kai. Ma'ana in kana so Allah ya tausasa maka sai ka zanto mai tausayi. In kana so Allah ya rahamce ka sai ka zanto mai rahama ga bayin Allah. In kina so Allah ya ji kanki ya miki rahama sai ki zanto mai jin kan waɗansu, mai share hawayen waɗansu. Komin kankantar alkhairin da zaka yi karkare da shi. Dan gace ce inna ma yarhamullahu min ibadihi arhama, waɗanda kawai Allah ke jin kai cikin bayansa su ne su ma masu jin kan mutane. To wannan kaga alama ce ta rahama. Sannan a wani hadisin annabi ya nuna wato abin nan yara ƙanana yi musu mu'amala mai kyau da jansu a jika shi ma alama ce ta rahama. Wani balaraban ƙauye ne ya zo ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci wani yaro, sai yanzu kuma har ka kama yaro kana sumbatar sa, kana kisin din shi a kumatunsa ko a goshinsa. Sai ce kai baka taba yi bai ce ai ni dana tara ba. Sai ce to ya zan yi dan Allah ya cire rahama daga cikin zuciyarka? Haka annabi ce da shi. Shi wannan balaraban kawai ya ce ƴaƴana tara ban taɓa sumbantar ko ɗaya ba daga ciki. Me kuma za ta ana sumbantar yaro? Sai annabi ce yaya zan yi da kai idan Allah ya zare rahama cikin zuciyarka? Muttafaqun alaihi. Ma ya ce wa ma'ana taqaqu, abin da ake nufi da taqaqu shine tataharraku wa tattarib, wato zuciyarsa tana kadawa tana makirketa, shine ma'anan taqaqu. Wa an Suhaib radiyallahu anhu, an karbo hadisi na gaba kuma daga Suhaib radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahir falamma kabira qala lil malik inni qad kabirtu fab'ath ilayya gulaman u'allimhu as-sihra. Annabi ce kana malikun fi man kana qablakum, an taba samun wani sarki a zamanin da yake kafin ku, a al'ummar da suke kafin ku, bai faɗi kowace al'umma ba ce ba, cikin banu Isra'ila ne, cikin Nasara ne, cikin suwane ne, annabi bai faɗa ba, amma kissar za ta dan fayyace mana ko suwaye nan gaba. Wa kana lahu sahirun, shi wannan sarkin yana da wani matsafi, yana da wani malamin duba, yana da wani malamin tsubbu, domin duk wannan masu sihiri ne, da mai duba da mai tsubbu da boka dukkan su masu sihiri ne. Wa kana lahu sahirun, yana da wani mai masa sihiri. Falamma kabira, yayin da wannan mai sihirin ya manyanta, qala lil malik, sai ya ce da sarki inni qad kabirtu, ya ce ga kaga na tsufa, da haka fa ba su ilayya gulaman, samu yaro ƙarami ka turo min shi, saurayi ko yaro ƙarami, wa allimhu sihra, dan in koya masa yadda ake sihiri, ta yadda ko na mutu kana da wanda zai masa sihiri. Wai ko ya mutu ya bar wanda zai masa duba daga baya, ko wanda zai masa tsubbo da tsatsuba. Fa ba'atha ilayhi gulaman yu'allimuhu, sai wannan sarkin ya zaɓi wani yaro ya tura shi wajen wannan malami don ya dinga koya masa tsafi da tsubbo.
Wa kana fi tariqihi idza salaka rahibun, wannan yaro akan hanyarsa ta zuwa gidan wannan matsafi akwai kuma wani rahibun, wani mai ibada, wani mutum ne shi kuma ya killace kansa, mai imani mummuni, ba wanda ya san shi kadai, yana ta bukkarsa ya killace kansa yana ibada. Dan irin wannan killace kai din a da ya halatta, amma a yanzu akwai nazar, fihi nazar. Faqada ilayhi, sai wannan yaro da ya je wucewa ya ga wannan mai ibada sai ya zauna wurinsa, wa sami'a kalamahu, ya saurari zancensa, fa a'jabahu, sai irin maganganun da wannan mutum ke suka burge yaron, suka ba shi sha'awa. Ya ji bakon abu ne, kalmomi ne wanda shi bai taba ji ba cikin garinsa. Wa kana idza ata sahira marra bir rahibi wa qa'ada ilayhi, sai ya zanto duk lokacin da zai je wurin wannan dan tsubbin ya koyi tsubbu da tsafi, sai ya wuce ta wurin wannan mai ibada ya saurari abin da zai faɗa masa. Fa idza ata sahira daraba, idan ya je wurin mai sihirin sai mai sihirin ya yi masa bulala, me yasa kai latti a hanya, me yasa kai jinkiri? Fataka zalika ila rahib, wannan yaro sai kai ƙara wajen mai ibadan nan cewa ga abin da ke faruwa, ni ina zama wurin ka in karu, amma sai in yi latti, da haka duk lokacin da naje kuma sai an yi man bulala. Wannan shine abin da yake faruwa. Fakala, sai wannan malami ya ce da shi, idza khashita sahira fa qul habasani ahli, wa idza khashita ahla. Idan ka zo kuma a gida kai lattin zuwa aka ce a ina ka tsaya, kuma sai ka ce ai na tsaya ne wurin malami na mai koya mun tsubu, shi ya bata mun lokaci, da haka ban zo kan kai ba. Wato kaga sai ci riba bi ma, kullum in zai tafi wurin mai sihiri sai ya tsaya wurin malamin nan ya koyi addini. Idan dai da aka ce me yasa ka tsaya, a gida ne aka sani aiki. Idan ya je hanyar sa dawowa kuma sai ya sake tsayawa ya koya. Idan ya je gida me yasa ka tsaya, ce ai malam ne ya tsare ni a can gurin. Ya riga ya baki wannan dabara, kullum haka ya rinka yi. Fa qala lahu haka ne ko? Fa bainama huwa ala zalik, lokacin da yake cikin irin wannan hali, a irin wannan mataki da aka koya masa a ɗauka, iz ata ala dabbatin azimatin, ya zo wucewa wata rana sai ya shuɗe da wata babbar dabba cikin dabbobi. Ana haka aka faɗa. A waɗansu ruwayar an nuna wannan dabbar zaki, a waɗansu ruwayar an nuna wata dabba ce daban cikin dabbobi. Kada habasatin nas, wannan dabba ta tsare mutane, ta tsare hanya, ta hana kowa ya wuce. Fakala, sai wannan yaro ce, al yawma a'la as-sahiru afdalu am ar-rahibu afdal? Yace yau ne ranar da zan gane wane ne mafifici, shin malamin da ke koya mun tsafi ko mai ibadancin da ke koya mun addini? Yau zan gane wa Allah ya fi so a tsakanin. Fa akhadha hajaran, sai ya ɗauki dutse. Fa qala, sai ya ce, Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabbata hatta yamdi an-nas. Yace ya Ubangiji, idan al'amarin wancan malami mai ibada da yake koya min addini shine abin soyuwa a wurinka sama da al'amarin wancan malami wanda yake koya mun tsafi, faqtul hadhihi dabba, kashe wannan dabba da wannan dutse da zan jefe shi hatta yamdi an-nas, har mutane su samu damar wucewa, kowa ya kaɗe cikin hanyar. Farama, annabi sai wannan sai jefe shi da wannan dutse, fa qatalaha, sai dabban nan ta faɗi ta mutu. Wa madannas, mutane su kai kowa ya kama gaban. Fa ata rahiba fa akhbarahu, wannan yaro sai dawo wurin wannan malami da yake koyar da shi addini, ya ba shi labari, ya ce ga abin da ya faru yau. Yau fa na kare ki ne kan cewa lalle kana kan gaskiya, ga abin da ya faru. Fa kana lahu rahib, sai wannan malami mai ibada ya ce da shi, ai bunayya anta al-yawma afdalu min. Malamin gaskiya ce, ya ce dana, ai yau kuma kai kafiri ma matsayi a wurin Allah ina gani, ko ni ban taba samun irin wannan karamar ba. Malamai na kafa hujja akan wannan dangane da karamatul awliya. Mun gane ko? To tabbas wannan yaro dai ba annabi ba ne ba, ba abin da ke nuna an masa wahayi. Dan annabi wani baya koya masa ilimi sai wa? Sai Allah kai. To amma gashi ya ɗauki dan ƙaramin dutse ya kashe giwa ko ya kashe zaki. Kai ka san wannan in ba karama ba ina ka taba ganin an yi haka? Yo ko bindiga aka baka za ka kashe zaki farar da zaki farar, ai sai da gaske. To balantana ya karamar tsakuwa, lalle wannan ya dullu ala karamatul awliya, yana nuna karaman wato ainihin wali. Yace anta al-yawma afdalu minni, a yau kai kafi ni, a yau ɗin nan kai ka ma fi ni falala. Wannan shine malami na gaskiya wanda ya san gaskiya, duk lokacin da ya ga falala wurin mai ita, ko da na kasance ne yana tabbatar da baya masa hasara. Kad balaga min amrika ma ara, ga irin al'amarin ka har ya kai matsayin abin da nake gani. Sai ce wa innaka satubtala, amfanin shekaru din kenan da dadewa ana yi. Yace da shi wa innaka satubtala, to ina baka tabbas lalle sai an jarrabe ka.